To jama'a, barkanmu dai, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake saduwa a wannan sabuwar tashar namu mai suna Jawasil TV. Tasha mai kayatarwa wanda za ta ringa kawo muku labaran duniya kala-kala. Gabas ta Tsakiya dai. Gabas ta Tsakiya shine inda rikicin duniya yanzu ko ta ina idon duniya ya koma a kai. Yaƙi tsakanin Iran da Isra'ila, yaƙi tsakanin Amurka da Isra'ila, yaƙi tsakanin Amurka da Iran. Abubuwa dai suna ƙara rincaɓewa a Gabas ta Tsakiya, inda sojojin Amerika ke ta jibga makamai a Jordan, a sansaninsu wanda ke Jordan. Bayan ficewar sauran sansanonin da suka yi, bayan ficewar sansanonin Amurka da suka yi kwanakin baya, inda Iran ta gargaɗe ta cewa in ta kuskura ta kawo mata hari, to gaba ɗaya sansanin Amurka da yake Gabas ta Tsakiya tana cikin damuwa. Sannan kuma sai ta shafe Isra'ila a doron ƙasa. A wannan lokacin ne ƙasar Amurka ta yanke hukuncin kwashe duka sansanoninta da yake cikin Iraki da sauran ƙasashen irin su Qatar da sauran wurarensu, saboda tsoron yaƙin ya ɓarke, wayannan sansanonin ba za su zama cikin kwanciyar lafiya ba. Sannan ita kanta ƙasar Isra'ila tana cikin gagarumin matsala, saboda ba ƙaramin harbi, ba ƙaramin rokoki ba ne wannan Tel Aviv ɗin za ta sha a hannun Iran. Da wannan kwanan nan kuma abubuwa ke ta ƙara tsamari, inda ake hango jiragen yaƙi na ruwa na Amurka yake ta nufo Gabas ta Tsakiya ba adadin, bayan kawo wasu manya-manyan jiragen ɗaukan makamin da ake daga ƙasar Amurka zuwa Isra'ila. To yanzu haka ƙasar Birtaniya da ƙasar Ingila su ma jiragen suna tunkaro Gabas ta Tsakiya. To abin da za mu ce dai, Gabas ta Tsakiya tana cikin hali sansan. Yaƙi zai iya ɓarkewa a Gabas ta Tsakiya ta yadda mutum baya tsammani. Iran kuma duk hankalinta, idanuwanta duk yana kan Gabas ta Tsakiya da Isra'ila da duk wani motsi na Amurka da take a Gabas ta Tsakiya. Iran tana kallon ta ido biyu-biyu. Duk wani motsin da Isra'ila za ta yi, Iran tana sane da shi. Sannan Iran ta ce a shirye take a duk lokacin da aka kawo mata hari, za ta mayar da babban martani wanda ba taɓa ganin irinta ba. Sannan kuma za su ayyana shi a matsayin babbar yaƙi wanda bai da lokacin ƙarewa. Sai idan wanda ya nasara ya cimma nasara, sannan yaƙi ya ƙare tsakanin Bayahude da mutanen Iraki da mutanen Iran. Wato dai wannan yaƙin da yana so ya tabbatar da cewa waye ne mai ƙarfi tsakanin Isra'ila da Iran. Saboda a kwanaki sun ɗan gwabza yaƙin kwana 12 da aka yi, an ga irin babban ɓarnan da ƙasar Iran ta yi ma ƙasar Isra'ila. To yanzu ma ana so a sake yin babban yaƙi wanda baya da lokacin tsayawa. Sannan wannan yaƙin zai girgiza al'umman duniya sosai, zai girgiza Gabas ta Tsakiya sosai, sannan kuma zai sa abubuwa su yi tsada. Bayan kuma Amurka tana nan tana ta ci gaba da goyon bayan Isra'ila a duk wani yunƙurin da take yi. Sannan kuma Amurka ta ƙara jaddada goyon bayanta ga masu zanga-zanga, masu tada tarzoma a cikin Iran da cewa su ci gaba da zanga-zanga, taimako yana nan kan hanyarsa ta zuwa. To ba san wane irin shiri ƙasar Amurka take yi ba, ba san ko da wane lokaci za ta yi afkawa ƙasar Iran ba. Amma ƙasar Iran ta ce duk wani abubuwan tsaro nata ta inganta shi. Tsaron sararin samaniya ta inganta, tsaron sojojin ƙasa duk ta inganta, su ballistic missile ɗinsu gaba ɗaya komai a shirye take. Ba ta tsoron ko a yanzu ta ɓarke, Iran ba ta tsoro saboda ta gama shirya komai da komai wanda ake buƙata. Sannan kar ku manta Starlink da wanda Starlink na mai kuɗin duniya, wato Elon Musk, da yake amfani da ita wajen yin leƙen asiri da kunna ko ina a sassan ƙasashen duniya. Iran ta jamming wannan Starlink ɗin, inda suke samun bayanai, suke yaɗa propaganda da abin da yake faruwa cikin Iran. Iran ta jamming wannan abun. Sannan kuma labari da ɗumi-ɗuminsa, abun da ba taɓa faruwa ba Iran ta aikata shi. Duk abin da kake tsammani Iran ba za ta iya yi ba. To amma mun gani a zahirance a yau yau ɗin nan, ko in ce a yau yau ɗin nan abun ya faru. Jirgin shugaban ƙasar Amurka dai ta kamo hanya da ta tafi wurin taron Forum Economics a cikin jirgi. Ya kamo hanya, jirgi wutan shi ya ɗauke. Sannan kusan awa ɗaya shugaba Donald Trump yana sama, jirgi bai tafi ba, jirgi bai tsaya ba, jirgi yana tsaye a wuri ɗaya saboda Iran ta hacking wannan jirgin.
Iran ta ce in dai tana buƙatan ta gamar da Donald Trump a lokaci guda, ba sai ta wani sha wahala ba. Duk motsin da yake suna kallo, sai dai in ba su ga dama ba. In suna so su assassinating nashi, za su yi assassinating nashi a duk lokacin da suke so. Kawai dai su dai wannan a dokance ne, ba sa irin aikata kisan ƙiyashin da su suke wa sauran ƙasashen. Amma kuma in aka taɓa su, gaskiya ba za a ji da daɗi ba. Sannan Iran, ƙasashen Iran, manya-manyan hafsoshin sojojin ƙasar Iran sun ƙara jaddada cewa a duk lokacin da ƙasar Amurka ko ƙasar Isra'ila ta kai ma ƙasar Iran hari wanda ya sanadiyyar rasuwar shugabansu, wato Ali Khamenei, to wannan babbar tamkar an ayyana yaƙi ne a cikin Gabas ta Tsakiya wanda ba shi da lokacin ƙarewa. Saboda Iran tana da muggayen makamai wanda ba su yi amfani da shi ba. Sannan jiya jiya ake ganin sabuwar posting da Iran ta bayar, ta bayyanar cewa yanzu haka ta gwada intercontinental ballistic missile wanda kilomitan shi ya kai 10,000 daga cikin Iran zai tafi har cikin New York. Kaga bala'in da Iran take ƙirƙira kowane lokaci. Iran tana cikin ƙirƙirar manyan makamai. Sannan Iran ta tabbatar ma duniya cewa duk a cikin makaman da suke amfani da shi, ba su taɓa ko sabon da suke ƙirƙira ba. Wannan tsoffin ƙirƙira ne wanda suka yi tun da jimawa a ajiye. Sauran ma ya kai shekara 20 a ajiye, sauran ma tun sama da shekara 30 suna nan ajiye da su, ba su yi amfani da shi ba. Amma a wannan yaƙin kwana 12, duk ƙarfin makamin da kuka ga ya ma Isra'ila rugu-rugun nan, to wancan makamin ne, tsoffin makamai suka amfani da shi. Amma wannan karon gaskiya komai zai sha bamban. Hari zai zama na ban mamaki a cikin ƙasar Isra'ila. Ƙasar Tel Aviv, ƙasar Isra'ila za ta sha mamaki abin da ba ta taɓa gani ba a rayuwanta. Za ta ga ɓarna iya ɓarna ko ta ina, sai sun targeting gidan Prime Minister su ne, gidan defense officer su ne, gidan generoli, gidan ko ina, duk wasu inda ya shafi na tsaro duk sai sun attacking. Sannan su ba su attacking inda civilian suke. Ba su kamar irin Isra'ila ba wanda kawai ko ina, kowane lungu sai su kai hari ba duba ko akwai civilians. Su a wannan karon wannan harin ramuwar gayya ne, sannan yaƙin ramuwar gayya ne tsakanin Yahudu da mutanen Iran. A kwanakin 12 can da aka gwabza yaƙi, kar ku manta, Isra'ila ta yi mummunan kisa-kisa a mutane, a manyan hafsoshin tsaron ƙasan da wasu manyan kwamandojin ƙasan Iran, inda ta samu ta hallaka su. Amma wannan karon ƙasar Iran ta ce duk komai tana sane da shi. Sannan duk 'yan leƙen asirin da ƙasar Isra'ila ta watsa su a cikin ƙasar Iran, nasu kawai ya zo shi ƙarshe. Saboda gaba ɗaya tana sane da komai, sai ta yayyanka kowanne wanda aka same shi da hukunci haka, aka same shi da laifin haka, to hukuncinsa rataya shi za a yi. Saboda hukuncin leƙen asiri a cikin ƙasa, cin amanan ƙasa, rataya ne kawai. Duk wani ɗan leƙen asirin da aka kama na ƙasar Isra'ila, to ya sani cewa yana tsaka mai wuya. A wannan yaƙin kwana 12 da aka yi ya ƙara tona asirin manya-manyan 'yan leƙen asirin da suke ma Isra'ila aiki a cikin ƙasar Iran. Iran ta ƙara jaddada ƙarfinta wurin kwamuso sauran 'yan leƙen asirin da suka addabi cikin ƙasan, 'yan leƙen asirin da suka zama munafukai cikin ƙasan, 'yan leƙen asirin da suka haɗa kansu da Amurka da sauran ƙasashen. Duk Iran ta ƙwaƙulo su, ta hukunta su daidai da abin da suka aikata. Sannan kuma shugaban ƙasar Iran, wato Pezeshkian, ya ƙara yin magana cewa a duk sanda aka taɓa musu, wato aka taɓa musu babban malami, babban wanda ake gani garkuwan ƙasar Iran da musulunci gaba ɗaya, wato Ali Khamenei, duk inda Amurka ta ƙoƙarin kashe shi ko ta taɓa shi, to sun ayyana yaƙin da bai da ƙarshe. Sannan kuma sun yi alkawari sai sun fillo kan Donald Trump a cikin ƙasar Iran. A yadda Donald Trump ya yi ma ƙasar Venezuela, inda ya je shi ya kidnapping ɗin shugaban ƙasan Venezuela, wato Maduro Nicolas, to haka za ta fillo kan shugaban ƙasa Donald Trump in ya so a yi abin da zai faru. Sannan kuma Iran ba ta tsoro. A duk lokacin da aka kawo mata hari, to nan ma fa dole sai ta mayar da martani mai zafi wanda za ta girgiza duniya. Wanda za ta girgiza duniya. To shugaban ƙasar Isra'ila dai, wato Benjamin Netanyahu, yana nan a kan bakansa. Sannan manya-manyan kwamandojin ƙasar Isra'ila sun jaddada cewa yanzu in dai Iran ta kuskura ta kai mata hari, to.
To za ta yi mummunar harin da ba taɓa tsammani ba, wanda ba su taɓa gani ba a rayuwarta. Sannan kuma sun ƙara shiryawa tsaf, a shirye suke a duk kowane lokaci. Idan ƙasar Amurka ta kai hari, ita ma a shirye take. Duk saran da ƙasar Iran ta kawo mata hari, to ita ma fa nan fa an ayyana yaƙi a Gabas ta Tsakiya, sai dai komai zai rincaɓe a Gabas ta Tsakiya. To, ta ɓangaren kuma su Saudiyya da sauran ƙasashen Larabawa irin su Jordan, su ma dai sun bayyana goyon bayan su ga. Sannan kuma an hango shugaban Pakistan, wato Prime Minister Pakistan yana cewa za su nuna goyon bayan su ga ƙasar Iran a wannan yaƙin. Duk zaran da an fara yaƙi da ƙasar Iran, to ita ma makamin nukiliyanta tana nan a shirye tsaf, ko ina sun gama shiryawa saboda tunkarar ƙasar Isra'ila. Sannan ƙasar Saudiyya ta ce ba za ta taɓa yadda a yi amfani da sararin samaniyanta wajen kai ma Iran hari ba, saboda ba sa son a kawo musu hari. Sannan kuma sauran ƙasashen Larabawan irin su Dubai da su Qatar da sauransu gaba ɗaya sun nuna cewa suna goyon bayan Iran a yaƙin da za a yi. Wato yaƙi ne wanda za a yi tsakanin Amurka dai da sauran ƙasashen. In mun koma kuma ta gefen Turkiyya, wato wanda take ƙungiyar NATO, ita ma ta ce ba ta goyon bayan abin da Isra'ila take yi. Sannan kuma a duk sanda Amurka ta kai hari cikin ƙasar Iran, to su ba sa goyon baya, sannan ba za a taɓa amfani da abun nan nasu a kai hari ba. To abubuwa dai suna ta ƙara rincaɓewa cikin Gabas ta Tsakiya. Yaƙi zai iya ɓarkewa yanzu, daga yanzu zuwa gobe, ko in ce daga yanzu dai zuwa awa 74, saboda ƙasar Isra'ila ta sanar da cewa sun gama shiryawa tsaf. Sannan kuma jiragen yaƙi manya-manya na ruwa gaba ɗaya da su jiragen F-35 na ƙasar Isra'ila da na Amurka duk sun gama isowa Gabas ta Tsakiya. To me zai faru? Mu dai muna sa idonmu akan alheri, Allah ya ba Iran nasara.